بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ma Allah ta'ala ya sake dawo da mu wannan shiri na falaloli tabbatattu daga hadisai ingantattu, wanda wannan shine darasi na biyu, kuma shine falala ta biyu dangane da falalar addininmu na Musulunci da na fara bayani a kansa. Akwai hadisi na sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Kurs ibn Alqama al-Khuzai, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: ayyuma ahli baitin min al-arabi wal ajami arada Allah bihim khairan adkhala alaihim al-islam. Duk wani gida na Balarabe ko wanda ba Balarabe ba da Allah ya nuface su da wani alheri, sai ya shigan musu da Musulunci cikin gidansu. Wato addinin Islama alkhairi ne. Duk gidan da Allah ya nuface su da alkhairi, sai ya shigan musu da Musulunci ciki. Da haka ka zamanto musulmi ba ƙaramin alkhairi ba ne. Wannan hadisi ne wanda Imamul Albani rahimahullahu ta'ala ya kawo shi a cikin littafinsa a Silsilatul Ahadith Sahiha a mujalladi na 1, shafi na 117. Kuma ya ce Imamu Ahmad da Alhakim da Imamul Baihaqi a cikin littafinsa Al'asma wa Sifat da Ibn al-Arabi suka ruwaito shi. Sannan kuma ya ce al'imamu Hakim ya inganta shi, Imamu Zahabi kuma ya tabbatar da magana Imamu Hakim, wato ya goya masa baya. Da haka zama musulmi ba ƙaramar falala ba ce. To tun da haka ne, menene Musulunci? Musulunci kamar inda ya zo a cikin hadisin Muawiya dan Haida, Allah ya ƙara masa yadda, kamar inda Imamu Ahmad ya rawaito, yake cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: billazi ba'athaka bil haqq wallazi ba'athaka bihi, ina haɗa ka da wanda ya aiko ka da gaskiya, me ya aiko ka da shi? Sai Annabin rahma sallallahu alaihi wasallam ya ce Musulunci. Sai ya ƙara cewa da shi: billazi ba'athaka bil haqq, ina haɗa ka da wanda ya aiko ka da gaskiya, wa mal islam, to menene Musulunci? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya amsa masa da cewa shine ka miƙa wuyanka zuwa ga Allah, ka miƙa zuciyarka zuwa ga Allah, kuma ka fuskantar da fuskarka zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Shi isa Shaikul Islam Ibn Taymiyya rahimahullahu ta'ala, kamar yadda yake a cikin littafinsa Majmu'u Fatawa a mujalladi na 20 shafi na 7, yake cewa Musulunci shine mutum ya miƙa wuyansa, ya miƙa kansa ga Allah shi shi kaɗai, banda waninsa. Ice duk wanda ya miƙa wuyansa ga Allah kuma ya miƙa wa wani, to wannan ya yi shirka, wato shi mushriki ne. Wanda kuma bai miƙa wuyan zuwa ga Allah ba, to wannan mai girman kai ne. Ice to waɗannan abun guda biyu, wato ka miƙa wuya ga Allah, ka miƙa wa wani, ice to waɗannan abubuwan kishiyoyin Musulunci ne. Da haka i zamanto ka miƙa wuyanka zuwa ga Allah shi shi kaɗai, ka sadu da ka risina gare shi, sai yanda ya sa ka za ka yi, to wannan shine Musulunci. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu a kan wannan addini, ya tabbatar da digadiganmu. Anan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mu haɗu a darasi na uku.